Ba mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara, shirin da bisa al'ada kan zakulo muku wasu daga cikin mutane a cikin tafiyar Kwankwasiya domin tattauna batutuwa da kuma abubuwan da suka shafi tafiyar Kwankwasiya. A yau shirin namu ya samu bakuncin Comrade Awal Musa Kaska daga jihar Yobe. Comrade Awal Musa Kaska dai shine Director Social Media Zone C na jihar Yobe, kuma State Coordinator na Kwankwasiya Peace Organization ta jihar Yobe. Comrade, a madadin masu kallo mu ne maka barka da shigowa shirin.
Barka da zuwa, ina mana fatan alkhairi.
To, an dai cewa a bakin mai ita tafi daɗi, za mu so dai ka bayyana kanka ga masu kallo domin dai sai ƙara sanin da wa muke tare a cikin ɗakin shirye-shirye.
Jama'a yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, ni ne Comrade Awal Musa Kaska, Director of PDP Social Media Zone C Yobe State, State Coordinator Kwankwasiya Peace Organization Yobe State. Assalamu alaikum.
To Comrade, masu kallo za su yi matuƙar mamaki, an ce ga ka matashi kuma ɗan gwagwarmaya a cibiyar Kwankwasiya. Ka fito daga jihar Yobe. Za a ce to ai ba ɗan jihar Kano bane, bai amfana da wata gwamnati ba ko wani abu na Kwankwasiya ko gwamnatin Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kwankwasiya. Gaskiya ne.
Me janyo ra'ayinka ka shiga tafiyar Kwankwasiya?
To alhamdulillah. Alal haƙiƙa kusan duk abin da yake ma a bayyane yake, duk abin da ya shafi layin quality ko nagarta na mai daraja jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Babban abin da ya ja hankali na, na gane cewa babu siyasar da ya dace na yi a matsayina na matashi wanda nake fatan gobe na ta yi kyau a siyasance. Na fahimci cewa ba siyasar da ya kamata na yi kamar siyasar Kwankwasiya. Shine na fahimci cewa kai tsaye babu wata siyasa a Najeriya kakaf, arewacin Najeriya musamman, da take nuna kishinta ko kulawarta ga al'ummar da suke marasa ƙarfi, ma'ana talakawa. Kamar tun farko, a karo na farko, abin da na duba shine yanda Injiniya jagora yake cire matasa, yara wanda ba su taɓa tunanin a rayuwarsu za su yi karatu a nan gida Najeriya ma a makarantu masu kuɗi ba, balle a ƙasashen waje. Amma haka Injiniya jagora Rabi'u, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya riƙa ɗauko ire-iren wa'annan yaran, aka riƙa fitar da su suna samun karatu mai inganci, wanda a yanzu haka na ga ire-iren su a musamman Federal University Dutsin-Ma, Katsina State, a nan nake karatu na. Na ga ire-iren su da dama wanda ga su nan sun zo suna aikin gwamnati da sauransu, wasu suna lab, wasu suna assistant lecturers. To duk irin wannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da suka yi attracting ɗina, na ga cewa babu siyasar da ya dace na yi a matsayina na matashi ɗan kishin ƙasa da ya wuce Kwankwasiya. Kuma still kaman in ka ɗauko aspirant namu wannan wanda suke neman shugabancin ƙasar nan a yanzu, duka kowa kafin ya kawo matakin da zai nemi shugaban ƙasa, za ka kalli ya riƙe wani seat, ko gwamna ko sanata, ko kuma akwai ma wanda ya yi deputy president ma. Duka a cikinsu za ka kalle su, but kuma ba wai maganin PDP ba ko duka, da PDP da APC, kowannen su kafin ya kawo matakin ya nemi president ya yi taking position a state ɗinsa. To abin da na duba shine ka tattaro su gaba ɗaya, ka zo ka haɗa su, ka haɗa da jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sai ka ga at least yanzu mu Najeriya ba mu da buƙatar fa shugaban da za ka ɗauko a ce sai yanzu ne za ka ɗauko shi wai ka jarraba ka ga zai ma ko ba zai ma ba, domin mun ga illar wannan, saboda mun ɗauko wanda muke tunani ya zo ya betrayin ɗinmu. To yanzu muna buƙatar tested and trusted ne, wanda already ya yi an gani, baka da buƙatar ka ce wai za ka jarraba ni ko makamancin haka. Yanzu idan ka ɗauka, akwai ɗan takara daga Jigawa, akwai ɗan takara daga Adamawa, Kwara, Kaduna da sauransu, duka kowannensu to sai ka je jiharsa. Idan ka je jiharsa sai ka ga in ka shiga ka fita za ka ga wani abu da za a ce wane ne ya yi. Up to now kusan majoritin su zaka ga ba lalle ka gani ba, in ka gani ma zaka ga bai kai na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Yau kusan shekara at least muna getting to 6 years wanda ya zama cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso baya gwamnan jihar Kano, amma har yau in ka shigo jihar Kano za ka riƙa ganin ayyuka da aka yi na taimakon al'umma, na taimakon talakawa, na taimakon kishin gari da kishin yankin da ake wakilta. To wannan yasa na ji a raina mu a yanzu a Najeriya muna buƙatar irin injiniya ne, domin mun yayi mun gani, Domin a zo a share mana kukan mu halin da ƙasa take ciki a yanzu, irin su ne gaskiyar magana za su iya mana maganin wannan manya-manyan problem da suke ciki. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da suka yi attracting na, domin zan ci gaba da bayani, in za mu kai ƙarfe 10 dare ba zan gama bayani ba. Amma wannan su ne main main point abubuwan da suka yi attracting ina, na ji cewa babu inda ya kamata in yi kuma in yi supporting, kuma na san ina da yaƙini ina kan gaskiya akan harkar siyasa da ya wuce Kwankwasiya. Assalamu alaikum.
To comrade, idan muka duba a ɓangare guda, ya kuma kake kallon ita kanta tafiyar Kwankwasiyar daga jihar da ka fito, wato jihar Yobe?
A to, alhamdulillahi, alal haƙiƙa lokacin da na fara samun kaina ina da ra'ayin na yi siyasar Kwankwasiya, ina tunanin akwai al'umma, amma yanda na gani ma da na fara, kusan abin ya wuce haka. Saboda da ina tunanin at least idan na fara siyasar Kwankwasiya zan dan samu mutum daga can daga can, wanda yanzu ta kai matakin da 17 local government we have in Yobe State, muna da coordinators, muna da mutane matasa wanda kullum taɓa mu suke yi akan yaushe za a zo ne su ba da gudunmawarsu. Muna gaya musu yanzu ba abin da muke buƙata da ya wuce addu'a. Kamar in ka ɗauki Nguru Central, akwai ɗan takarar ɗan majalisa wanda bayan ya ci zaɓe ma ya kawo certificate ɗinsa, ya kawo wa mai daraja Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Hon Lawan Sani Inuwa Unguru Mr. Las. Matashi ne wanda shi kaɗai ne ma a zaɓen 2019 ya ci zaɓe a jam'iyyar PDP. Ya yi kayi da wajen ƙuri'a 8,000 da wani abu a within four ward Nguru Central, ba ma Nguru Local Government gaba ɗaya, Nguru Central. Amma ga ƙuri'ar da aka samu za ka yi mamaki. Kuma kusan mutane suna ganin cewa kishin da yake da shi na yana tare da jagora, irin wannan kishin al'umma da jagora yake da shi, shi ma in suka ɗauko shi suka sa shi a wajen haka za su gani. Kuma alhamdulillah suna gani. Yau a shekara ɗaya nan da ya alkhairai suna nan barkatai, wanda kowa ya ga cewa yes, an ga sakamakon canji. To wannan ya ƙara tabbatar mana da cewa a to ashe akwai 'yan Kwankwasiya a jihar Yobe. Don har yanzu in za a yi wani abu da ya shafi jam'iyyar PDP a jihar Yobe, ina mai tabbatar maka za ka yi ta ganin masu jajayen huluna da sauransu. Mu ya zama ma in aka ce PDP ma kamar jar hula ake magana kawai a jihar Yobe. To don haka akwai ɗimbin matasa, ɗimbin al'umma a jihar Yobe wanda 'yan kishin tafiyar jagora ne, kuma suna nan lokaci kawai suke jira. Muna nan mun sa suna ta yin addu'a, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da takara, mu zo kuma mu ci zaɓen mu, domin muna da yaƙinin babu wanda ya isa a ƙasar nan a ba jagora takara ya ce zai kada jagora, domin jagora na al'umma ne. Wannan shine.
To comrade, idan muka tafi kuma a ɓangare guda, kayi shura a kafar sada zumunta wajen ɗabbaka tafiyar Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. To idan ka sa ido ka ce za ka kalli tafiyar a matakin tarayya ko ƙasa gaba ɗaya, ya kake kallon tafiyar Kwankwasiya?
To alhamdulillahi, wannan tambayar na ji daɗinta sosai. Alal haƙiƙa, kamar yadda ka faɗa, idan ka duba handle nawa na Twitter, Comrade Awal Musa Kaska, da sauran Facebook, Instagram da duk wani movement nawa, za ka kalli cewa ni mutum ne mai bibiyar abin da ya shafi harkar politics, musamman na jam'iyyar PDP a ƙasar nan. To na fahimci cewa a gaskiyar magana al'umma da ɗimbin al'umma, na taɓa yin primary election ma, a handle ina na Twitter na samu aƙalla comment wajen mutum 700, wanda kuma ko yanzu mutum idan ya je duba zai gani cewa yanda al'umma suke cincirundo wajen kiran Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya saving din Najeriya. To kai tsaye ina da full assurance da with good good evidence da suke tabbatar mun cewa mutane da ɗimbin al'umma suna tare da tafiyar jagora 100%. To don haka nake kira ga jam'iyya ta mai daraja, jam'iyyar PDP, da su yi adalci, su fahimci cewa a halin da Najeriya take cikin yanzu ba ta buƙatar forcing ka takura su akan abin da ba shine yake na daidai ba. A ɗauko wanda an san zai iya wannan wakiltar al'umma, al'umma su ji daɗi, hajar da an san an sayar da ita ba za a ji kunya ba. Ina ba wa manyan jam'iyyunmu na manya-manyan mu na jam'iyyar PDP shawara da su yi adalci, su ɗauko choice na al'umma, su ba da takara domin a fita kunyar al'umma. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da na fahimta, mutane suna tare da mu 100%.
Comrade, wasu na ganin a baya ka yi ƙaurin suna wajen yaɗa manufar jam'iyyar APC a can jihar Yobe, sai kwatsam aka ga lokaci guda ka canja akalar siyasar ka zuwa jam'iyyar PDP kuma tsagiyar tafiyar Kwankwasiya. Shin me ya kawo haka?
To alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambayar. Abin da kusan ya sa na ji a raina ya kamata dole na haƙura da waccan tafiyar, akwai kusan irin kamar mulkin mallaka da danniya da ƙarfa-ƙarfa da ake mana a jihar Yobe. Kamar na yanzu kai tsaye mun san da cewa ga ɗan takarar da zai iya cire mu kunya ko mutum ne mai nagarta da sauransu, da zarar ya zama cewa ba shi da interest da ya zo daidai da interest ɗin wasu, ba fa talakawa ba, wasu, sai ya zama cewa kawai an daƙile shi, an hana shi yin wannan takarar.
Kamar shi dan majalisa na Nguru Central da nake gaya maka cewa ya ci zaɓe kuma an samu nasarori, ya kawo ci gaba masu yawa. A karan farko 2015 ya fito takara ne a jam'iyyar APC. Da ya fito takara a jam'iyyar APC, aka zo primary election, aka murɗe, aka kada shi, aka hana shi takara, bayan akalan matasa 100% ta nuna tara tare da shi, amma aka murɗe aka hana shi takara saboda interest ɗin wasu tsirarin mutane. To sai muka fahimci cewa me amfanin mu yi ta zama da mutane wanda kullun kansu suke duba ba al'umma ba? Wannan ya sa muka tattara ya namu ya namu, da mu da shi da su da jama'ar mu, muka fita muka bar jam'iyyar APC. Kuma alhamdulillah, da muka fita muka zo PDP, aka ba mu takara kuma mun ci zaɓe.
To Comrade, a yanzu baka tunanin komawa wacce jam'iyyar da ka baro ta APC, ko kuma wani babban tayi ne ba a yi maka a jam'iyyar ba har yanzu ya sa baka koma zuwa jam'iyyar?
Allah ya sauke a ce ni in koma jam'iyyar APC a jihar Yobe. Abin da yake faruwa, tayi kullum a cikin yin tayi suke, amma babban abin da yake faruwa, matsalar da ta sa muka fito daga gidan har yanzu ba a gyara ta ba. Domin yanzu haka maganar da nake maka, suna ƙoƙarin sake yin wannan mistake ɗin da suka yi a baya na hana mutumin da ya cancanta takara. Muna nan mu 'yan jam'iyyar PDP mun yi fakarai, muna jira su sake mistake ɗinsu mu janye shi, kuma ina da yaƙinin za mu ci zaɓe. Yanzu haka a Nguru Local Government akwai ɗan takarar ciyaman, Alhaji Madu Kacalla. Asibiti, wajen aure, suna, mutuwa, waye, ko da yaushe yana kai tallafi wa al'umma, baya jin dukiyarsa. Kusan ya zama cewa kai tsaye yanzu a wannan garin akwai manya-manyan masu mukamai, akwai CSG, speaker na jiha, kwamishinoni da sauransu, amma ya zama ba wanda ake kai wa kuka, talaka ba inda yake kai kukansa a share mai da ya wuce wannan Allimadu. Amma maganar da nake maka yanzu haka, saboda wannan interest din nasu na shi ba yaran su ba ne ko ba sa tare da shi, suna ƙoƙarin hana shi takara. To ire-iren waɗannan abubuwan da suke yi mu shi ya cire mana tafiyar a yaran mu, kuma ba ma jin za mu iya ƙara koma, saboda har yanzu idan muka koma gidan jiya ne, ba mutane ba ne masu kishin al'umma, kullum tunanin su kansu, 'ya'yansu. To muna nan muna jira mu 'yan jam'iyyar PDP su hana shi takara mu janyo shi ya zo, kuma ina da yaƙini bi iznillahi ta'ala, kamar yadda Hon Mr. Las ya ci zaɓe, shi ma in ya zo za mu ci zaɓen mu hankali kwance.
To Comrade, saboda yanayin lokaci, wane fata kake da shi ga Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
Ina fatan Allah Ubangiji ya kai mu zaɓen 2023, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu takara kuma ya ci zaɓensa, al'ummar Najeriya su ji daɗi.
Comrade, me saƙonka ga 'yan Najeriya? Wane saƙo kake da shi?
Saƙona shine zan gaya wa 'yan Najeriya a halin yanzu babu abin da jagora yake buƙata da ya wuce addu'a. A yi ta masa addu'a tare da fatan alkhairi akan Allah ya taimake shi, ya ɗaura shi akan maƙiya na fili da na zahiri, na ɓoye da na bayyane. Ba don komai ba saboda kowa ya sani shine mai kishin al'umma. To ya zama cewa kusan duk lokacin da ka nuna kai talakawa ne a gabanka, su kuma wayannan mutanen ba su ba kai ba ne a gabansu. To ku talaka da al'ummar Najeriya, addu'a za mu taimaka masa da shi, Allah Ubangiji ya bashi wannan dama domin mu samu sauƙi a rayuwarmu. Wannan shine jan hankali ko shawara da zan ba al'ummar Najeriya a matakin da muke ciki a yanzu. Kowa ya ga dai halin da ƙasa ta faɗa a yanzu, to ya kamata mu ɗauko wanda mun san bi izinin ta'ala zai mana maganin wayannan matsaltsalin.
To masu kallon mu, duka duka a nan shirin na Kwankwasiyya Matakin Nasara zai dasa aya a wannan rana. A madadin ni Abbas Adam Abbas da na shirya na gabatar, sai kuma babban baƙonmu na wannan rana, Comrade Awal Musa Kaska, da ya zo daga jihar Yobe, matashi ɗan gwagwarmaya mai rajin ƙara ɗabbaka tafiyar Kwankwasiyya a Najeriya baki ɗaya. Muke masa fatan Allah ya maida Comrade gida lafiya. Amin summa amin. Masu kallo, sai dai mu ce da ku bisalam.
Ba mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari na mutum da aljan, mugu da muguwa su ƙyale mu.